Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ga muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji kotun ɗaukar kara mai zamanta Abuja ta sanar da ranar fara zaman saurari kararraki da aka shigar gabanta kan rikicin masarautar jihar Kano. Najeriya ta sake fuskantar katsewar wutar lantarki sakamakon lalacewar babban layin lantarki na ƙasa a ranar Litinin. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Kotun ɗaukar kara mai zamanta Abuja ta sanya ranar fara zaman saurari kararraki da aka shigar gaban ta kan masarautar jihar Kano. Kotu ta sanar da cewa za ta fara saurari kararrakin da aka ɗaukaka zuwa gaban ta game da rikicin masarautar Kano a ranar 17 ga watan Oktoba 2024. Kwamitin alkalai uku ƙarƙashin mai shari'a Muhammad Mustapha ne ya zaɓi ranar fara zamar a jiya Litinin, kamar yadda Daily Trust ta rawaito. Kararrakin biyu da aka ɗaukaka zuwa gaban kotun ɗaukaka kara sun haɗa da karar tsakanin Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero da Anthony Janar da wasu mutane 10, sai kuma kara kan naɗin Sarkin Kano tsakanin Majalisar Dokokin Jihar Kano da Alhaji Aminu Baffa Ɗan Agundi da wasu shida. Har yanzu dai rikicin sarautan Kano ya kici ya ki cinyewa tun bayan dawo da Muhammad Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano na 16. Aminu Ado Bayero ya ci gaba da zaman fada a ƙaramar fadar Nasarawa, yayin da Muhammad Sanusi na biyu ke zama a fadar Ƙofar Kudu. Idan ba ku manta ba, babban kotun tarayya mai zamanta a Kano ta soke matakin gwamna Abba Kabir Yusuf na tsige Aminu Ado Bayero da maido da Muhammad Sanusi na biyu a watan Mayu. Kotun ta kuma yi watsi da dokar da majalisar dokokin jihar Kano ta amince da ita, wadda ya rushe masarautun Kano biyar, ciki har da kujerar Aminu Ado Bayero. Hakan nan kuma babban kotun jihar Kano ta haramta wa Aminu Ado Bayero bayyana kansa matsayin sarki, lamarin da ya ci karo da hukuncin kotun tarayya. Halin yanzu rigima ta kai gaban kotun ɗaukar kara, kuma za ta fara zaman shari'a a ranar 17 ga watan Oktoba, kamar yadda Sahara Reporters ta rawaito. Najeriya ta sake fuskantar katsewar wutar lantarki sakamakon lalacewar babban layin lantarki na ƙasa a ranar Litinin. Layin ya lalace ne da misalin ƙarfe 7 na yamma, kamar yadda sanarwar daga kamfanin rarraba wutar lantarki ta ƙasa TCN ya bayyana. Lamarin ya jefa miliyoyin 'yan ƙasar da kuma sa'o'i cikin duhu. Wannan dai shine karo na biyar da layin ke lalacewa a shekarar 2024. Shi ma kamfanin rarraba hasken wutar lantarki reshen jihar Kano ya nemi afuwar kwastomominsa kan abin da ya faru a wani sako da ya wallafa a shafinsa na X. "Muna bakin cikin sanar da ku cewa an samu ɗaukar wutan ne sakamakon matsalar da aka samu a layin wuta na ƙasa," kamar yadda shugaban sashen sadarwa na kamfanin Sani Bala ya bayyana. Ya ce hakan ne ya janyo rashin rarraba wutar lantarki zuwa ga kwastomomi. "Muna roƙon al'umma da su yi haƙuri yayin da muke ci gaba da aiki tukuru domin shawo kan matsalar da ta faru da kuma mayar da wutar lantarki yadda muka saba, in ji shi. Ya buƙaci mutane da su kula sosai wajen kare kai daga masu sata ko lalata wayoyin wutar lantarki. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.